Mu kuma da kasancewa tare da ku a shirinmu na yau Lahadi ta ƙarshe a watan Yuli shekara ta 2023, da fatar an wayi gari lafiya. Alheri Grace Abdu ce tare da
Murtala Faruk Sanyinna da kuma sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku. Kuma kamar yadda kuka sani, yau ma za mu jingine shirye-shiryen da muka saba gabatarwa don kawo muku rahotanni da fashin baki kan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Kama daga tarihin juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar.
Tun bayan dai samun 'yancin kanta a shekarar 1960, jamhuriyar ta Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki har guda biyar.
Da tarihin shugaban juyin mulkin.
Juyin mulkin da ya haifar da faduwar gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen demokradiyya a yankin Afirka ta Yamma.
Har ya zuwa yunkurin da ƙasashen duniya da suka hada da ƙungiyar ECOWAS suke yi na maido da mulkin.
Har kullum in an ce sai an yi juyin mulki, sai dai awo za ta tashi tana ta kai da kawowa, ba ta iya maganin abin da zai hana a yi juyin mulkin.
Amma kafin mu kai ga haka, na Sanyina, ya duniya ta waye gari?
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. A yau Lahadi ake sa ran shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO za su gudanar da wani taro na musamman a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattaunawa kan matakin da ƙungiyar ta sha alwashin ɗauka kan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Ita ko ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU, a taronta na Majalisar Tsaro da Zaman Lafiya a ranar Juma'a, ta ba da wa'adin kwanaki 15 ga sojojin da su gaggauta komawa barikokinsu tare kuma da dawo da halattacciyar gwamnati a ƙasar. Ƙungiyar ta AU ta ce rashin sakin Bazoum a cikin wa'adin da ta shata zai iya haifar da ɗaukar tsauraran matakai kan masu juyin mulkin. A nata ɓangare kuma, Amurka ta gargaɗi sojojin na Nijar da suka ƙwace mulki da cewa duk wani tallafi da Amurkar ke baiwa ƙasar zai tsaya har sai an saki Bazoum Muhammad an kuma mayar da shi kan mukaminsa. Ƙasar Saudi Arabia na shirin karɓar bakuncin wani taron tattaunawa kan Ukraine a birnin Jidda a ranakun 5 da 6 ga watan Agusta mai kamawa. Taron zai sami halartar jami'an ƙasashe kusan 30 na yammaci da wakilansu, ciki har da India da Brazil da Indonesia da Masar da Mexico da Chile da kuma Zambia. Jami'an Ukraine da na ƙasashen yammaci na fatar taron tattaunawar, wanda ya ware Rasha, zai kai ga samun goyon bayan ƙasa da ƙasa na bai ɗaya ga muradun zaman lafiya na Ukraine, kamar yadda jaridar Wall Street Journal ta rawaito. A ɓangare ɗaya kuma, sojojin rundunar Wagner na Rasha kimanin 100 ne suka matsa kusa da kan iyakar ƙasar Poland, a cewar Prime Minister ƙasar ta Poland Mateusz Morawiecki a jiya Asabar. Poland, ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar ƙawance ta NATO, tana bayyana ɓacin rai kan cewa ta da wani rikici akan iyakarta kan iya faɗaɗa yaƙin zuwa cikin ƙasarta. Dubun dubatar Isra'ilawa ne suka mamaye tituna jiya Asabar domin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati na ci gaba da tsarinta na yin garan bawul ga ɓangaren shari'a, duk kuwa da ƙalubalen da ya fuskanta. Masu zanga-zangar da ke ɗaga tutocin Isra'ila sun yi jerin gwano a Tel Aviv, cibiyar kasuwancin ƙasar, suna ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da matakan Prime Minister Benjamin Netanyahu. "Har yanzu muna son ƙasar nan kuma muna ƙoƙarin gyara dukkan matsalolinta," in ji mawaƙin fim Ite Amram. Tun daga birnin Haifa da ke arewacin ƙasar zuwa Eilat da ke kan tekun Bahar Maliya.
To kada yi nisa, nan gaba kaɗan Murtala zai sake shigowa da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda hankali ya karkata kan juyin mulkin da sojoji suka yi da shugabannin ƙasashen duniya ke ci gaba da kushewa, yayin da ƙungiyar ECOWAS take shirin gudanar da taron gaggawa a birnin tarayya Abuja domin neman mafita.
To wannan dai ba shine karon farko da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ba, ba kuma shine na farko da aka nemi kau da Bazoum daga karagar mulki ba, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Abdullahi ya haɗa mana.
Tun bayan dai samun 'yancin kanta a shekarar 1960, jamhuriyar ta Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki har guda biyar. Shugaban ƙasar na farko da ya fara fuskantar juyin mulkin shine marigayi Diori Hamani, wanda laftana kanar a wannan lokaci marigayi Seyni Kountché hambare a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974, wanda shi ma sha fuskantar yunkurin juyin mulki akalla uku.
wato a shekarar 1975 da shekarar 1976 da kuma shekarar 1983, kafin ya rasu a ranar 10 ga watan Nuwamba na shekarar 1987, wanda daga bisani ne manyan sojojin jamhuriyar Nijar suka maye gurbinsa da marigayi Janar Ali Shebu, shugaban hafsan sojojin Nijar a wannan lokacin. A shekarar 1991 ne aka samu gudanar da babban taron muhawara na 'yan ƙasa da ake kira Conference National, wanda ya baiwa jamhuriyar Nijar damar kafa mulkin demokradiyya ta hanyar samun jam'iyyun siyasa barkatai. Hakan ya baiwa Muhammad Usman damar kasancewa shugaban ƙasar Nijar a shekarar 1993, wanda bayan mulkin shekaru 3 kacal marigayi Kanar Ibrahim Bare Mai Nasara ya hambare shi, wato a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996, wanda shi ma marigayi Dauda Malam Wanke, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, hambare a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Marigayi Dauda Malam Wanke ya amince ya miƙa mulki ga farar hula bayan ya kammala mulkin sa na riƙon ƙwarya na tsawon watanni 9. Hakan ya baiwa marigayi Tanja Mamadu kasancewa shugaban ƙasar Nijar a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekarar 1999, wanda shi ma Janar Salou Djibo ya hambare a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan yunkurinsa na tazarci. Hakan shi ya baiwa Isufu Muhammadu, shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, kasancewa kan karagar mulki bayan zaɓen shekarar 2011, wanda bayan ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu kamar yadda kundin tsarin mulkin jamhuriyar Nijar ya bayyana, ya shirya zaɓen da ya baiwa Mohamed Bazoum kasancewa shugaban ƙasa a shekarar 2021, wanda shi ma ana gab da rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar aka samu wani yunkurin juyin mulki wanda rundunar dogaran fadar shugaban ƙasa ta murkushe. Juyin mulkin baya bayan nan da aka samu a jamhuriyar Nijar shine na ranar Laraba 26 ga wannan wata na Yuli shekarar 2023, wanda Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa. A yanzu dai ana iya cewa jamhuriyar Nijar ta yi ƙaurin suna wajen juye-juyen mulki a nafiyar Afirka, musamman ma a yammacin Afirka. To ko waɗanne dalilai ne ke kawo yawaitar juye-juyen mulki a jamhuriyar ta Nijar? Muhammad Bashar mai fashin bakin al'amuran yau da kullum ne a jamhuriyar ta Nijar.
Rashin mulki na adalci yana cikin dalilai kwakwarai wanda suke sa a yi juyin mulki, saboda kamar yadda ka sani, da demokrasiya ta zo Afirka, an kwatanta an yi zaɓe da komi mai a kaɗan-kaɗan duk sai abin ya zama shirme, sai ka ga ana zaɓe wanda mutane ba su yarda da shi ba, wanda a zahiri kana gani wanda ke da ƙarfi shine yake ɗaukar mulki. Su yawancin masu mulki har da ana cewa na demokrasiya ne na wajen neman toye haƙƙin al'umma.
Wato 'yan siyasa.
Su 'yan siyasa in suka zo da sun kama wuri sai su ce duk wa'annan wato inci wanda dokokin mulkin ƙasa suka ba 'yan ƙasa su kare su, sai su ce sun soke su. Ba a jerin gwano, ba a bayyana wani ra'ayi wanda ba ya daidai da manufar gwamnati, da ka bayyana su to ka samu matsala ko ta shari'a ko matsala ta wajen aikinka ko matsala ma ta rayuwa ta yau da kullum. To wannan abubuwan yana sa yawancin lokaci su sojojin su samu hujja wadda cewa su hamɓarar da shi ikon wanda yake tahiya.
To koya makomar mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar idan aka yi la'akari da irin matsalolin da mulkin na demokradiyya ke cin karo da su? Aisani Ciroma mamba ne a wata ƙungiyar farar hula da ake kira Rotab a jamhuriyar Nijar.
Abu na farko dai, shugaba wanda aka juyar da shi akwai tsarin shi wanda yake da shi, yana bisa wani tsari wanda ya shinwaɗa, wanda ya ayyana zai. Kenan aka juye shi, wannan tsari na shi duka ya koma baya. Kenan abu na farko yana sa a ci baya fuskan wasu tsarurruka na ci gaba wanda shugaban ƙasa wanda aka hambare ya shirya ko kuma yake shirin ya yi. Abu na biyu, yana sa ƙasa ta samu wani ɗan latti fuskan wasu abubuwa. Akwai wasu takardu ko kuma wasu ƙuduri-ƙuduri wanda ƙasa ta sa tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma ƙasashen duniya suka samu hannu, yana sa duk wannan ƙuduri a rihe su. Yana sa kaga duk wasu masu hannu da shuni masu tallafa ma ƙasa fuskan wasu fanni-fanni suna iya tsaidawa. Yana sa kama wasu sabbin mutane su zo wanda sai sun koyi aikin. Tunda aiki ne ake na ci gaban ƙasa. In ana harkar tafiyar da mulki, Kenan tahiya ce ake wadda ba a jawowa baya. Yanzu aka zo aka juyin mulki, kamar an sa mata waigi ne, an yi tsaye cak. Yana iya sa wasu mutane su zo wanda ba su san komai ba cikin harkar tsarin, ko kuma ya sa wasu mutane wanda ba ƙwararri ba fuskan harkar mulki ko harkar tafiyar da mulki, kaga sun zo sun ɗauki ragaman mulki.
A yanzu haka dai 'yan ƙasar Nijar na zaman jiran matakin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko yawo za ta ɗauka a kan Nijar a taronta na yau Lahadi a birnin Abuja na tarayyar Najeriya game da juyin mulkin baya-bayan nan da aka samu. Yusuf Abdullahi, Muryar Amurka daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a gaida Malam Yusuf, ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
An yi garkuwa da wata ma'aikaciyar jinya ba Amurkiya da ɗanta a Haiti, a cewar wata ƙungiyar agaji ta Kirista a jiya Asabar. Kwanaki bayan da gwamnatin Amurka ta umarci ma'aikatanta da ba na muhimman ayyuka ba da su fice daga ƙasar Caribbean mai fama da talauci saboda taɓarɓarewar tsaro. An yi garkuwa da Alix Dorsainvil da yaronta da safiyar Alhamis a kusa da Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, a cewar wata sanarwa ta shafin yanar gizo. Ita ce matar daraktan ƙungiyar wadda 'yar ƙasar Haiti ce, kuma an ɗauke mahaifiyar da yaron daga harabar Elroy lokacin da suke hidimar al'umma. Alex mace ce mai tausayi da ƙauna wadda ke ɗaukar Haiti kamar gidanta da mutanen Haiti a matsayin abokanta da danginta, in ji Elroy. Garkuwar da aka yi da su dai ta zo ne bayan da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar da sabuwar sanarwar gargaɗi kan balaguro, tana mai cewa ya kamata Amurkawa da ke Haiti su fice da wuri bisa la'akari da halin da ake ciki na tsaro da kalubalen samar da ababen more rayuwa. A halin da ake ciki kuma, ƙasar Kenya ta shirya jagorantar rundunar ƙasa da ƙasa a Haiti, kuma za ta tura jami'an 'yan sanda 1,000 zuwa ƙasar da rikicin Caribbean ya ɗaiɗaita da zarar an amince da tayinta, in ji ministan harkokin wajen ƙasar a jiya Asabar. Ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya sun mamaye kusan kashi 80 cikin 100 na babban birnin ƙasar ta Haiti. Kuma munanan laifuka kamar satar mutane don neman kuɗin fansa, fashi da makami da kuma satar motoci sun zama ruwan dare. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da Prime Minister Haiti Ariel Henry sun shafe kusan shekara guda suna neman shiga tsakani na ƙasashen duniya don taimakawa 'yan sanda, to amma babu wata ƙasa da ta karɓa kiran. Ministan harkokin wajen Kenya Alfred Mutua ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Asabar cewa Kenya ta amince ta jagoranci rundunar sojojin ƙasa zuwa Haiti. Sanarwar ta ce alkawarin na ƙasar Kenya shine tura tawagar 'yan sanda 1,000 da za su taimaka wajen horarwa da taimakawa 'yan sandan Haiti don dawo da zaman lafiya a ƙasar da kuma kare manyan cibiyoyi. Ya ce har yanzu shirin tura dakarun na buƙatar izini daga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma amincewa daga hukumomin cikin gida, in ji shi.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Murtala Faruk Sanyinna ya karanto. To na Sanyinna, mutane da dama suna neman sanin ko wane ne madugun wannan juyin mulkin da aka sanar a matsayin shugaban mulkin soji.
An haifi Tchiani a farkon watan Janairun shekara 1964 a Tukunus da ke yankin Filinge na jihar Tillaberi a yammacin Nijar. Ya yi karatun firamare da sakandare a garinsu na Filinge, inda ya ci gaba da karatu a makarantar Isa Kwarambe da ke Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, a shekara ta 1982. Ya dai shiga harkokin soji ne a shekara ta 1984 bayan ya samu jarabawa bakaloriya. Tchiani ya riƙe manyan mukammai a aikin sojoji, kuma ya yi karatu a babbar makarantar koyon dubarun aikin soja ta ƙasa da ƙasa da ke garin Montpellier na ƙasar Faransa. Kuma ya kasance na hannun damar tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu. Janar Tchiani ya kasance kwamandan rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa tun daga shekara 2011. Mahamadou Issoufou, wanda Bazoum ya gada, ne ya kafa rundunar don samun kariya daga yunkurin kifar da gwamnatinsa daga dakarun soji, saboda a lokacin ai yunkurin juyin mulki da dama. Duk da cewa bai bayyana ba a cikin bidiyon da sojoji suka sanar da juyin mulkin, amma an riga ai yakinin cewa Tchiani ne zai jagoranci gwamnatin mulkin sojin. An kuma alakanta Canin da yunkurin kifar da gwamnatin Isufu a shekara ta 2015, amma ya bayyana gaban kotu a shekara ta 2018 inda ya musanta zargin.
Kuma daga bisani kotu ta wanke shi a shekarar ta 2018. A shekara ta 2018 ne tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu ya naɗa shi mukamin janar. A ranar Juma'a ne dai Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a gidan talabijin na ƙasar Nijar, sannan ya ayyana kansa a matsayin shugaban majalisar ceton ƙasa, wata rundunar sojoji da ta sanar da hamɓar da shugaba Muhammad Bazoum. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
To yau shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya kira taron ƙungiyar a birnin tarayya Abuja da nufin shawo kan lamarin.
To sai dai kamar yadda za mu ji a wannan rahoton da wakilinmu a birnin Yamai Sulaiman Mumuni Barma ya haɗa, akwai mutane da dama da suke ganin bakin alkalamin ya bushe.
Juyin mulkin da ya haifar da faduwar gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen demokradiyya a yankin Afirka ta Yamma. Kasancewar ita ce ƙasa ta huɗu renon Faransa a jerin ƙasashen yankin da suka fada ƙarƙashin mulkin soja daga shekarar 2020 kawo yau. Sabili kenan ake ganin yiwuwar ƙungiyar sai yawo na iya ɗaukar tsauraran matakan da ka iya canzawa Janar Abdulrahman Tchiani da mukarrabansa tunani. Ganin yadda tuni wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara juyawa majalisar ta CNSP baya. Sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida Suleiman Bura na mai nuna fargaba kan matsalolin da ka iya biyo bayan halin da Nijar ta tsinci kanta a yau.
Wani lokaci an yi irin juyin mulki a Nijar wanda mutane suka yi watanni ma ba su da albashi. A wannan lokacin bin fata irin wannan abubuwan su wakana hal ya zamana an kai gurin da ƙasa ba ta iya ba biyan albashi. Muna kyautata zaton cewa su masu hannu da shuni da su wannan kin shugaban da suka ɗauki mulkin za su yi ƙoƙarin su yadda ya kamata don saboda a ce abin da yake tahiya na yau da gobe dai, wanda ma'aikatu ne da sauran wani abubuwa na hakkin ƙasa, a ce an samu an tahiyar da su, musamman ma harka ta tsaro kuma da duka sauran abubuwan da za a wa talaka.
Lura da hakan ne ya sa shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad ke kiran shugabannin ƙasashen yammacin Afirka su ɗauki matakan zakulo hanyoyin rigakafin wannan annoba ta juyin mulki. Domin a tunaninsa ta haka ne za a sami ɗorewar demokuraɗiyya.
Muna son ita sai yawo ta yi nazari na latizawa bisa kan wai ita wannan demokrasiyan ta Afirka menene gurguncinta a halin yanzu, kuma su kawo gudunmuwa yadda ya kamata a tahiyar da ita, saboda har kullum in an ce sai an yi juyin mulki sai dai yawo za ta tashi tana ta kai da kawowa, ba ta iya maganin abin da zai hana a yi juyin mulkin.
A nasu ɓangare sojojin na ƙoƙarin shimfiɗa manufofin da suka zo da su a matsayinsu na hukumomin riƙon ƙwarya. Misalin ganawar da ta haɗa su da sakatarorin ofisoshin ministoci a yammacin jiya. Sannan sun shigo da wasu ƙarin sabbin mambobin majalisar ta CNSP. Sai dai ɗan rajin kare demokradiyya na ƙungiyar Rotab Muhammadu Ciro Ma'aisami na cewa ba girin-girin ba.
Ba dan kun zo ku kuna soji ku yi abin da ku ga dama kuma. Mataki na farko wanda ya kamata soji su ɗauka, to ban da sata. Dukiyarmu wadda muke da a tsaya a diba ta, a tsara ta yadda kowa zai samu, tun daga ba wani Nijar duka mutum nawa ne. Ga yadda Allah mu arziki da man fetur da zinariyanmu da uranium kinmu, in aka tsaya aka kula da su sun ishe mu mu abubuwa da yawa wanda zai gyara rayuwar ɗan Nijar. Amma matsalar da ake samu, 'yan siyasa ne sun riƙe abun, daga su sai ɗiyansu sai 'yan uwansu sai 'yan jam'iyyar su suke cin albarkacin abin. Kenan sojoji su kiyaye.
A sanarwar da suka bayar ta kafar gwamnati a yammacin jiya Asabar da daddare, sojojin majalisar CNSP sun bayyana cewa sun samu labarin ƙungiyar sai yawo na shirin gudanar da taron gaugawa a wannan Lahadi 30 ga watan Yuli Abuja, don tsara farmakin haɗin gwiwa da wasu ƙasashen Afirka da nufin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Suna masu yin kashedi ga dukkan waɗanda ke neman yi wa Nijar abin da suka kira shishigi a harkokin cikin gidanta. Yayin da a nan ya mai tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya shiga yunkurin samo bakin zaren da ya sarƙe. A yammacin jiyan ya gana da jakadan Faransa da a ɗaya gefe sojojin da suka kifar da gwamnati. Haka kuma ya tantauna da jakadun ƙasashe mambobin ƙungiyar EU, sai dai kawo yanzu ba a bayyana abin da tuntuɓar ta bayar ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kamar yadda kuka ji tun da farko, a yau ne za a gudanar da wani taro na musamman na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO domin cimma matsaya game da matakin da za a ɗauka kan juyin mulkin soja a Nijar.
Idan za a iya tunawa, tun a jawabinsa na farko bayan zaɓensa a matsayin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a watan da ya gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa ba za su lamincewa juyin mulkin soji a ƙasashen yankin ba.
Haka kuma jim kaɗan bayan juyin mulkin na Nijar, Murtala, Tinubu ya fito ƙarara yana cewa za su ɗauki duk wani matakin da ya dace domin ganin an saki hamɓararren shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum, tare kuma da mayar da shi akan mukaminsa.
To Grace, akan haka ne muka tattauna da mai fashin baki Dr. Bashir Muhammad Achida na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto kan yadda yake hasashen matakin da ƙungiyar za ta iya ɗauka.
Matakai na farko shine wanda ake yi na diplomasiya. Dama shi ake yi na farko, kira ga waɗannan waɗanda suka kawar da gwamnati ta demokradiyya wadda tsarin mulki ya yarda da ita, kuma tsari ne wanda duniya ta yarda da shi, 'yan ƙasa sun aminta da shugabanci kuma da tsarin da ake bisa gare shi. Wa'annan su ko suka zo suka kawo wato haramtacciyar gwamnati wadda ba a yarda da ita ba na ƙarfin bindiga. Lokaci ya wuce, zamani ya wuce na mulki irin wannan wanda mutane komi yawan su, in dai ba jama'a ƙasa ga baki ɗaya ba ne, za su zo su amshi gwamnati da ƙarfin bindiga su tursasa ma mutane shugabanci a irin wannan lokaci. Ka san wannan abu yana da ban mamaki a irin wannan lokaci, a irin wannan kuma mahanga, domin duk inda muka ga ana irin waɗannan juye-juyen mulkin, kaga akan ba da dalilai waɗanda masu mahimmanci, saboda kila ƙasar halin da ke ciki, ko kasawan mulki, ko kuma kila wani ɓangaranci na shugabanci, ko lalacewar tsaro, ko lalacewar wani abu, wanda duk in ka diba a ƙasar Nijar ƙarƙashin shugabancin shugaba Bazoum babu wa'annan dalilan. Shi yasa haga su ma shugabannin sojojin suna ba da watan wasu dalilai waɗanda ba ƙwarara ba. Na biyu shine magana da sauran ƙasashe na haɗawa, na haɗaka, na ba da mataki wanda ya shahi waton mataki na tattalin arziki, tun ga abin da ya shahi waton hana motsi ga ƙasar da kuma shugabanninta akan gabatarwa ko gudanar da wani abu da ya shahi mulki. Ƙasashe sukan yi haka nan, su mai da ƙasa saniyar ware ta yanda duk abin da ya shahi ƙasar nan, in dukiya gare ta ƙasashen waje ko kuma a ƙasashensu, ko kuma wani hulɗa ta kasuwanci ko wani taimako na kuɗi ko na kaya, sai ya kasance an yanke. Na gaba za a ga cewa akwai abin da ya shahi mataki shi kan shi. Wani lokaci in ya kamata, za ga wani lokaci a ɗaukan mataki wanda ya shahi na soja, wanda yake yana da wuya, domin wasu lokuta akan ga cewa kamar shiga cikin al'amura na cikin ƙasa. Amma in akwai haɗaka irin wannan na tattalin arziki da kuma ita ma hukumar ko kuma ƙungiyar haɗin ƙasashen Afirka, wadda ita ma ta ba da kwana 15, muna tsammanin in an ka samar da irin wannan haramtacciyar gwamnati, sukan iya tashi su ɗauki mataki wanda ya shahi na soja, domin ana cewa ga tsari, akan ce wannan tsari na juyin mulki yana da abin da ake cewa contagious effect, wato in ya faru wuri ɗaya sai ya ci gaba da faruwa. Kaga akwai ƙasashe kusan biyar ko huɗu a wannan yanki namu na yammacin Afirka yanzu waɗanda sojoji sun amshe su. So kyalewa da rashin ɗaukan mataki akan wayancan tun lokacin da aka fara wannan juyin mulkin, to ya sa kyalewa da rashin ɗaukan matakin da ya kamata shi ya haifar da wannan sojoji suka ji cewa suna suma da ƙarfin gwiwa da kuma jin ƙarfin cewa suna iya amsan mulki na farar hula.
To bisa ga yadda ita ƙungiyar ECOWAS da ma shugabanta, wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana, sasantawa kawai shine a saki Bazoum kuma a dawo da shi akan mulki, wanda kuma da wuya su waɗannan sojojin masu juyin mulki su yarda da haka. Shin kana ganin hakan za ta yi kuwa?
Lallai wannan yana da unhwani ƙwarai. Wato ya kamata fa lokaci ya da shugabanni na Afirka su aika saƙo wato mai ƙarfi ga wato hukumomin sojojin wayannan ƙasashen cewa lokaci ya wuce ba su mai da hannun agogo baya. Lokaci ya wuce na irin mulkin soja a ƙasashe. In soja na son mulki, Ya aje bindiga ta yi, ya cire kaki ne, ya taho ya shiga siyasa a yi mulki da shi. Don wannan waton karni na 21 karni ne na yadda ana mulkin mutane ne ta hanyar jefa ƙuri'a ko kuma zaɓen shugabanni. Don haka ya kamata su babban murya daga kausan murya, ba magana ɗaya a yi taron shan shayi a tashi ba, a muga cewa in ayi wannan taro na ECOWAS ko CEDEAO an hidda matakai daki-daki da za a ɗauka. Ba mu fatan ya kai ga wato hari na soja, saboda in aka fara wannan ba a san iyakan matsayin da zai koma ba, ko kada ya jawo wato ƙasar ta fada cikin wani yanayi na rauni na dole. Kaga aka ce za a yi wanda soja, za a rasa rayuka, za a asarar dukiyoyi, kuma abubuwa za su ɗan ja baya. To muna fatan su ma wa'innan sojin da suka yi juyin mulki 'yan ƙasa ne, suna da kishin ƙasa. In suna da wasu abubuwa da su ƙorafe-ƙorafe da suke da shi, to sai su gabatar ta hanyar diplomasiya, sai a ɗauki matakin da ya kamata. Ni ina da kyakkyawan fata cewa ba zai kai ga wannan matakin ba, amma dai wani lokaci dole a tamna tsakuwa domin a ta ji tsoro, a nuna musu cewa ko da shi ɗin ya rage za a ɗauka, kuma ɗin in suka nuna taurin kai to ya kamata a ɗauka ɗin domin a ga abin da ya kamata.
Dr. Bashir Muhammad Achida na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto a hirarsa da Murtala Sanyin na. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ci gaban wannan hirar. Kafin mu karkare, ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Amusi Emmanuel a cikin Holy Spirit Church a Babo Akurum daga kasan Kumasi, Ghana. In ka duba cikin Bible, Zechariah chapter 7 verse 8 to 10, bayan 'yan Israel sun bi cikin azaba iri-iri daga kasan Babel a lokacin Nebuchadnezzar. Bayan sun samu futu, sun tambayi annabawa lokacin kamar me Allah ke so mu yi yanzu? Shi Allah ya ce musu, abin da yake kawo kwanciyar hankali duka kawai nake so mutane na su yi, su samu farin ciki, su abin ga su yi gaskiya cikin abin da suke yi duka. Yasa mun da kuma muke bautan Allah, abin da ya kamata mu yi bukatan shi sosai ne kwanciyar hankali. Annabi Isa kuma ya ce cikin Matthew chapter 5 verse 9 kamar don wanda yake yin abin da yake kawo kwanciyar hankali duka, shi Allah ke duba, Allah ke consider kamar diya ko kuwa yaron shi ko kuwa wanda ya san shi Allah. Ya sa mu duba mun da muke bautan Allah, mu nemi ko kuwa mu yi abin da yake kawo kwanciyar hankali duka, shi zai bar mu samu cin gaba. Assalamu alaikum.
To madalla, yanzu ga Murtala da tashin muhimman kan.